Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo kashi na 5. Kwanci tashi asarar mai rai, don kuwa gashi cikin Amra har ya kai wata 5, duk wasu ƙananun matsala da take ji sun kau, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kuma har lokacin suna nan a yanda suke da Malam, zai yi ta mafalkin shi yana sumbatu, da safe ya tashi ya yi wankan shi, ita kam a kullum ƙara tsulewa take yi da lamarin shi, saboda ita kanta a matse take da buƙata, don tun da ta samu ciki Malam bai koma kusantar ta ba, saboda da sun fara wasa ya zo gangar jiki alƙalamin shi sai kawai ya yi ta baccin shi yana abin da ya saba. Tun ba ta damuwa da lamarin har abin ya zo yana damunta, don ma tun da ta samu cikin ba ta jin wata sha'awa sosai, sai dai fa duk da haƙurinta tana buƙatar ta kusanci mijinta, amma ba damar hakan, ga shi kuma tana jin kunyar ta faɗa wa Anty abin da yake faruwa. Dole ta rungumi haƙuri ba don ta so ba, sai dai kullum idan ta ga Malam a yanayin da yake shiga ta yi ta sharɓar hawaye, saboda tausayin kanta da shi kanshi da take ganin kamar da gaske aljanar ce ta aure shi. Don daman can an riga da an camfa hakan, a cewar mutane ma ita ce ta hana shi aure da wuri. Cikin Amra yana wata 7, ta rame sosai saboda damuwoyin da ta sa wa kanta, ga tunanin mahaifiyarta da 'yan uwanta, haka ma ga tunanin halin da take ciki na matsuwa da son mijinta ya kusance ta, sannan ga matsalar Malam da kullum ci gaba take yi, ko fitar da yake yi ya dawo ya kusance ta a matse komai ya daina, sai dai idan ya fita ta yi ta kukanta saboda bata san ta hanyar da za ta sanar da shi abin da yake faruwa da shi ba. Ai ko sai ga shi kwatsam bayan fitar shi Anty ta zo ta tarar da ita tana ta kuka. A cikin mamaki tare da tashin hankali ta riƙo ta tana tambayar ta abin da yake faruwa. Amra ta ƙi faɗa mata gaskiya, ta dai ce da ita tana son ta je ta ga mahaifiyarta ta ba ta haƙuri. Ai ko a take Anty ta kira mijinta ta sanar da shi za ta kai Amra wajen mahaifiyarta, sannan ta kira lambar Malam ta ce da shi ya zo. Ai ko minti 10 tsakanin sai ga shi ya shigo gidan. Anty ta yi masa bayanin halin da ta tarar da Amra, idan ba damuwa ya bar ta ta je ta gano mahaifiyarta, ta nemi yafiyarta. A cikin jimamin abin Malam ya ce ba damuwa, shi ma zai so su je tare su nemi yafiyarta duka. Ai ko a take Amra ta shirya tare da saka zumbulelen hijabi. Malam ya taro masa napep suka shiga. Dukansu zuciyoyinsu sai bugawa suke yi saboda tsoron abin da za su je su tarar. Sai gashi sun yi rashin sa'a, domin kuwa Zuwaira ba ta nan, sai ƙannenta biyu da ta iske. Sun ji daɗin ganinta, sai dai sun ji tausayin ramar da suka ga 'yar uwarsu ta yi, duk da daman can ba wani jiki ne da ita ba, sai dai sun ta'allaka hakan da cikin da suka gani a jikinta, wanda ya fito sosai, a kallo ɗaya za a gano shi saboda girman da ya yi. Bayan sun ɗan huta ne suka tashi za su tafi. Amra ta fara kuka tana roƙon su Anty su tafi ita su bar ta sai mamarta ta dawo ta nemi yafiyarta. Tsoron abin da zai je ya dawo sanin halin Zuwairar ya sa ta ce ba za su bar ta ba. Dole ba don ta so ba suka fita. Sai kuka take yi gwanin ban tausayi. Ganin hakan ya sa Anty ta roƙi Malam akan za ta tafi da ita gidanta. Ba musu ya amince, aka ajiye shi makaranta, su kuwa suka wuce gidan Antin. Da lallami da ban baki Anty ta samu Amra ta daina kukan, sannan ta tashi ta je ta dafo mata abin da ta ce tana so, ta kawo mata, suna hira tana ci har ta cinye. Sai bayan magariba sannan Malam ya zo suka tafi gida, shi ma ya dosa inda Anty ta tsaya sai lallashinta yake yi tare da ban baki akan ta yi haƙuri, komai zai gyaru insha Allah. Shigarsu gida ke da wuya suka tarar da wata envelope a ƙofar ɗakin ajiye. A cikin mamaki suka yi tiris dukansu tare da ƙurawa envelope ɗin idanuwa. Malam ne ya yi jarumtar isa wajen ya ɗauka tare da bismillah a bakin shi. Ya ɗauko ta ya shiga jujjuyawa da zaton ko akwai rubutu a wani gu, amma ba wani rubutu sai nauyi da envelope ɗin take da. Sai da Malam ya tofe ta da addu'a sannan ya ɗan yage gefe ya leƙo, ai ko sai ga kuɗi ya hango tare da takarda.
A cikin tsananin mamaki ya ƙara yage ta gaba ɗaya, sai ga kuɗi 'yan dubu-dubu sababbi ƙal tare da wata farar takarda. Ya zaro takardar ya buɗe, kasancewar akwai nefa ya fara karantawa. Ba shiri ya zaro ido a waje tare da sakin takardar da kuɗin a ƙasa, ya fara tafiya da baya da baya-baya idon shi a kan Amra. Ya kai zaune dirshan ba shiri. A cikin tsananin fargaba Amra ta taka inda takardar take a yashe, ta sunkuya ta ɗauka. Jikinta sai rawa yake yi ta buɗe takardar, ai kuwa sai gashi ta ga abin da ya firgita Malam, wanda ita ma idan ba a yi wasa ba zai kai ta lahira. Ba ta tantance ba ko da baƙin ciki, don kuwa tana ƙare karanta abin da takardar ta ƙunsa ba shiri ta yi zaman 'yan bori tare da aza hannu a ka ta kurma ihu, sannan ta yi luwu ta sume. Malam kam yana zaune inda yake sai jiɓi ke kwararo masa saboda tsananin tashin hankalin da ya shiga. Duk da a gaban shi ta sume amma bai yi yunƙurin tashi ya tallafa mata ba saboda mamakinta da tsananin tsanarta da ya ji sun dirar masa a lokaci ɗaya. Ina tsaye ina kallon ikon Allah, na kasa haƙuri na je na ɗauko takardar domin ina son in ga me ya ɗaga masa hankali har haka, saboda a tarihin aurensu faɗa ko na ɗai rana ba su taɓa yi ba, sai dai ɗan saɓani na yau da gobe na zaman tare wanda ba za a rasa ba, amma wai ga ta a sume shi ko a jikin shi, sai kallon tsana da yake yi mata. A cikin tsananin mamaki na fara karanta takardar kamar haka: Assalam, Amra, ni ne uban cikinki ba Nura ba, saboda yau cikin watan shi 7 da kwana 6, don haka ki sani da kin haifi cikin a ranar zan zo in karɓi ɗana ko 'yata, ga kuɗi nan a baiwa masu karɓar haihuwa. Malam da ke zaune ko ɗan yatsan shi ya kasa ɗagawa saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki, amma kallon Amra da yake yi a gaban shi sume ya sa ya yi yunƙurin tashi tsaye da ƙyar, yana layi ya je ya ɗebo ruwa cike da bokiti yana zuwa ya antaya mata su da ƙarfi. Ba shiri ta tashi a razane tare da firgici ta kai kallonta gare shi. Tuno abin da yake faruwa ne ya sa ta ƙara fashewa da kuka. Malam ya bi ta da kallo a cikin tsananin tsana, sannan ya shige ɗaki ya kira wayar Anty. A cikin zumuɗi ta ɗauka ta ce, "Yanzu fa nake son in kira ku in ji ya kuka sauka, da fatar dai kun isa gida lafiya." Kai tsaye Nura ya ce, "Ba lafiya ba." Anty ta dafe ƙirji tare da zaro ido a waje ta ce, "Na shige su Nura, me ya faru kuma?" Nura ya ɓata fuska a cikin damuwa ya ce, "Ba maganar waya ba ce, ki zo dai ki gani kawai." Anty kam tashin hankalinta ya ƙaru, a cikin rawar murya ta ce, "Eh na ji zan zo, amma don Allah ka yi min bayani kafin in zo, don wallahi ka ɗaga min hankali." Kai tsaye ya ce da ita, "Ki dai zo kawai, saboda maganar ba ta waya ba ce." Ƙit ya kashe wayar, jikinta yana rawa ta iske mai gidanta tana sanar da shi abin da yake faruwa. Ran shi a ɓace ya ce, "Ni fa Asabe na rasa gano kanki, tunda aka yi auren nan kin hana kanki zama lafiya, ni ma kin hana ni, shikenan ke a matsalar wannan aure za ki dawwama, ni fa wallahi na fara gajiya, inda ma wadda kike yi don ta ta san kina yi, banda tsine maki a kullum ba abin da take yi, to ki yi wa kanki karatun ta natsu gaskiya, don ni ba na son kina hana ni sukuni saboda rayuwar wasu." Yana ƙare maganar ya tashi ya ɗauko key ɗin motar shi ya fice. Ganin haka ya sa ta ji daɗi ta jawo hijabinta ta saka sannan ta rufo gidan. Ta tarar da shi inda yake jiranta bayan ya gyara fakin, sannan suka miƙa hanyar gidan Malam Nura. Ganin yadda ran shi yake a ɓace ya sa Anty ta riƙo hannun shi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ni yarinyar tausayi take bani, saboda yadda mahaifiyarta ta wofintar da ita ba ta da kowa sai Allah sai ni da dangin mahaifinta. Shin idan ni ma na zare hannuna ai ka ga damuwar za ta yi mata yawa. Har ga Allah ni ina yi ne don Allah, amma zumunci nake yi wa. Ko Zuwaira ta yanke zumuncinmu ai Allah bai yanke mana ba. Don Allah ka yi haƙuri mu ci gaba da aikin ladar da muke yi. Ka yi haƙuri ka ji, Allah zai ba mu lada a kan abin da muke yi." Sannan ya yi murmushi a cikin kwantar da murya ya ce, "Allah ya sa mu dace." Cikin jin daɗi ta ce, "Amin." Suna kaiwa ƙofar gidan Ta fito jikinta sai tsuma yake yi akan ta shiga ta ga me ke faruwa. Ai kuwa sallamarta ta maƙale ne saboda kukan Amra da ya tarbe ta. Da sassarfa ta isa wurinta don har lokacin tana tsakar gidan sai kuka take yi gwanin ban tausayi. Anty ta riƙo ta cikin tashin hankali da ya bayyana akan fuskarta ta ce, "Na shige su, me ke faruwa ne? Ko wani abu yana miki ciwo ne?" Amra ta girgiza kai tare da ƙara sautin kukanta. Anty ta ƙara ruɗewa hankalinta tashe ta ce, "Don Allah ki yi min bayani me ke faruwa wai?" Amra ta yi mata nuni da inda takardar take a yashe. A cikin kaɗuwa Anty ta nufi takardar, zuciyarta sai bugawa take yi da sauri da sauri saboda zargin da take yi akan cewar takardar saki ce Nura ya bata. To akan wane dalili? Me yayi zafi? Tunaninta ya katse ne lokacin da ta fara karanta abin da takardar ta ƙunsa. Ai kuwa da sauri ta dafe ƙirji cikin wani sabon tashin hankali ta ce, "Me kike shirin gani? Me nake shirin gani ni Asabe? Wannan bala'i da me yayi kama?" Jikinta har tsuma yake wajen kwaɗawa Amra mari a cikin ɗaga murya ta ce, "Miye haɗinki da wanda ya rubuto takardar? Me kika yi masa da zafi wanda har ya zaɓi ya saka maki da wannan masifa ta baƙin ƙazafi?" Amra ta dafe gefen da Anty ta mare ta tare da ƙara sautin kukanta ta ce, "Wallahi Anty ni ma ban san komai akan takardar nan ba." Anty ta maka mata wata ƙatuwar harara sannan ta ce, "Kada ki raina wa mutane wayo, ta ya za ki ce ba ki sani ba ga sunanki a rubuce?" Amra ta fara rantse-rantse sai ga Malam ya fito daga banɗaki saboda zawon da ya je ya tsiyaya na tashin hankali. Duk da dai kaso mafi rinjaye yana tabbatar masa da ciki nasa ne, to amma in babu rami me ya kawo zancen shi? Dole ne a yi bincike don wannan al'amari da ya ɗaure kai. Anty tana ganinsa ta ce, "Yauwa Malam, don Allah zo ka warware min wannan ƙulli. Shin ya aka yi wannan takarda ta shigo hannunku?" Kai tsaye ya yi mata bayanin komai ranshi a jagule. Anty ta kalli Amra da zungureren cikinta sannan ga idanuwanta har sun kumbure saboda kukan da ta sha. Kanta gaba ɗaya ya kulle, ta rasa me ma za ta faɗa. Kai tsaye ta nufi ƙofar gida jiri yana kwasar ta saboda tsananin firgici da ta shiga. Jiki ba kuzari ta je wurin mai gidanta ba tare da bayanin komai ba ta miƙa masa takardar. Ya saka hannu ya karɓa a cikin mamakin takardar miye? Shi ma a take ransa ya bashi sakin Amra Nura ya yi. Sai gashi yana gama karantawa ya yi saurin ɗago fuskar shi ya ce, "Wasiƙar waye?" A cikin zubowar wasu hawaye Anty ta ce, "Ta Amra ce." Da firgici akan fuskar shi ya ce, "Garin yaya hakan ta faru to?" Anty ta share hawayenta ta ce, "Ni ma ban sani ba, kuma ita ma wai bata san komai ba. Yanzu haka ma tana can tana kuka na tashin hankali. Ina za mu kai wannan masifa da daren nan?" Mijinta ya yi shiru sannan ya ce, "Ina shi mai gidan nata?" Anty ta ce, "Yana ciki." Ya ce, "Ki yi min sallama da shi don wannan abu akwai ɗaure kai sosai, amma kuma fa ruwa ba su tsami a banza, kira shi dai mu ji ta bakinsa." Anty ta koma gidan minti 2 a tsakani sai ga Nura ya fito. Mijin antin ya fito daga motar ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya ce da shi, "Me ka sani dangane da wannan takarda?" Ya ce sam shi bai san komai ba, shi hasali ma shi zuciyar shi bata yarda da cewa hakan zai faru ba. Mijin anty ya ji daɗin maganganun da ya ji ga Nura, ya yi ta kwantar masa da hankali tare da ƙara nusar da shi akan ya zama ido sosai akan gidan shi ko don ya kare martabar iyalinsa. A can cikin gida kuwa anty ce take ta yi wa Amra faɗa akan sai ta faɗa mata wanda ya yo takardar, amma ta kafe kai da ƙafa akan ita bata san komai ba. Dole anty ta ajiye tambayoyinta ta koma lallashin Amra. Amra da jajayen idanuwanta da suka kumbure saboda kuka, ta ɗaga kai ta kalli anty ta ce, "Don Allah anty ki tafi da ni gidanki, wallahi tsoron gidan nan nake yi saboda ban san wani kalar sharri za a ƙara biyo min da shi ba." Anty ta yi jim na minti 2 sannan ta riƙo hannunta ta taimaka mata ta miƙe tsaye, suka fito ƙofar gidan inda suka tarar da su Nura sai firarsu suke yi. Anty ta kalli Nura ta ce, "Amra ta roƙi alfarmar mu tafi da ita, idan ka amince sai in wuce da ita, in ya so gobe sai ka je ka ɗauko ta." Ya ce ba damuwa. Amra ta shiga motar ta zauna, sannan suka yi sallama da shi suka tafi. Amra dai har suka je gidan anty bata sani ba saboda zurfin tunanin da ta faɗa, sai dai jin ta yi anty ta ce, "Ki fito mu je ko?" Sannan ta muskuɗa ta lallaɓa ta fito jikinta gaba ɗaya Ba kuzari suka shiga cikin gidan, sai jiri ke kwasar ta saboda kanta da yake ta sara mata, har wani dishi-dishi take gani da su. Tana zuwa ɗakin Anti ta tsinke ta faɗa kan gado ta kwanta tare da ƙudundumewa a bargo saboda wani zazzaɓi da take ji. Ai kuwa kafin minti 5 sai gata tana kirmar rawar ɗari saboda sanyin da take ji yana ratsa ƙasan jikinta. Haƙoranta sai haɗuwa suke yi da juna suna kuka kaf kaf kaf. Anti ta shigo ɗakin ta iske ta a wannan hali jikinta yana rawa, ta ɗauko mata magunguna ta matsa mata dole sai da ta sha, sannan ta koma ta kwanta, yayin da wani bacci ya yi awon gaba da ita mai cike da mafalkai barkatai. Anti ta kashe fitilar ɗakin sannan ta ja mata ƙofar ta nufi ɗakin maigidanta domin tana son su ƙara tattaunawa a kan matsalar. Amra kam tsakar dare tana baccinta sharkaf sai gashi ta yi zumbur ta miƙe zaune tare da dafe kawunanta ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Wallahi Nazir ba zan baka ɗana ba, haka kawai da rana tsaka ka zo ka ce sai na baka yarona, wallahi ba zan bayar ba." Anti da mijinta da gudu suka shigo ɗakin suka yi curko-curko suna kallonta. Suna ƙare mata kallo a cikin mamaki anti ta zauna tare da dafo ta da hannunta biyu ta girgiza ta, sannan ta fara kiran sunanta tana tambayar ta lafiya. Sai a lokacin Amra ta dawo a hayyacinta, tana ganin antin ta yi saurin faɗawa jikinta tana kuka. Anti ta rungume ta tsantsan tana bubbuga bayanta tana lallashinta. Bayan ta ɗan lafa sannan anti ta ce da ita ta yi addu'a ta koma ta yi kwantawarta, ba abin da zai same ta. Amra ta ce sam ita ba za ta iya bacci ba saboda tana jin tsoron miyagun mafarkan da take yi. Anti ta ce to ta je ta ɗoro alwala sai ta yi salloli kafin asuba. Ai ko tsam ta miƙe ta je ta yi alwalar, anti ta shimfiɗa mata kafet. Sai da ta tada sallar sannan ta fito ɗakin, zuciyarta sai tunani take yi akan wane ne Nazir ɗin da ta ji Amra na faɗa. Anya ko wai wannan abu babu ƙamshin gaskiya a ciki? Ta ci alwashin idan safiya ta waye za ta tambaye ta wane ne shi, don idan bata manta ba ko Zuwaira sai da ta ji sunan Nazir a bakinta tana faɗar cewa kada dai a ce haƙƙin shi ne yake bibiyar su. Shin shi Nazir ɗin wane ne? Meye alaƙarsu da shi ne da har haƙƙin shi zai bi su? Shin to ta yaya ma wai? Haka antin ta kwana tana tunanin sunan Nazir da ta ji Amra ta ambata. Tana ta Allah-Allah akan safiya ta waye su yi maganar, don saboda a gano ta inda kan zaren yake. Amra kam bayan ta yi ta jera sallolinta ne tare da addu'o'inta, wata azababbar yunwa ta ziyarce ta, dole ta haɗa tea mai shegen kauri ta shanye da guntun biredin da ta gani a ɗakin, sannan hankalinta ya dawo jikinta. Ana yin sallar asuba ta samu ta gabatar da ita, ta ɗan kishingiɗa a gefen gadon sai bacci. Ko da safiya ta waye har ƙarfe 8 Amra tana ta baccinta, anti mayarta biyu tana dubawa bata tashi ba, sai a ta uku ce da ta shigo ta ji motsinta a toilet, ta samu gefen gadon ta zauna tana jiran fitowarta. Ai ko sai ga ta ta fito da alama wanka ma ta yi, tana ganin antin ta ƙaraso da sauri ta ce, "Anti, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau." Sannan ta bi ta da kallo mai cike da tausayin yadda ta ƙara zabgewa har ƙashin wuyanta ana gani. Amra da duk da bata da wani jiki amma wuyanta a cike yake saboda tsanannen jikin ne da ita, ƙibarta ta yi daidai da jikinta. Anti ta ce da ita idan ta ƙare ta fito falo ta yi breakfast. Ta je ta fiddo mata wata doguwar riga bubu a cikin kayanta ta bata ta saka, sannan ta fice zuciyarta cike da saƙe-saƙe. Amra ta bi ta da kallo sannan ta ɗan shafa mai sama-sama ta zura rigarta ta fito. Kai tsaye falon ta nufa. Ta zauna inda anti ke zaune tana kallon tashar Arewa 24. Ita ma ta zo ta zauna anti ta ce, "Yauwa kin fito?" Ta ce, "Eh." Anti ta miƙe tsaye ta je ta kawo mata abin karin sannan ta zauna. Amra ta sauko jiki ba kuzari ta fara karyawa kamar ba ta so. Tusawa kawai take yi amma ba don zuciyarta tana so ba, sai don kawai abin cikinta da ke ta damunta da motsi, da alama neman abinci yake yi. Bayan ta ƙare ne ta kalli anti ta ce, "Uncle fa ko har ya fita?" Anti ta ce, "Eh, ya fita saboda akwai shari'ar da za a yi yanzu da ƙarfe 9." Ta ce, "Ok." Sannan ta ja bakinta ta tsuke saboda daman maganar da ƙarfin hali ce take yi. Anti ta kalle ta ta gyara zama sannan ta kira sunanta a hankali. Amra ta yi saurin ɗago kanta ta kalle ta.
Hawaye suka gangaro mata tare da wata faɗuwar gaba da ta duro mata ba shiri, a hankali ta ce, "Na'am anti." Anti ta sake kiran sunanta ta ce, "Wane ne Nazir da na ji kina ta faɗi a jiya akan ba za ki ba shi yaranki ba?" Amra ta zaro ido waje ta ce, "Nazir kuma?" Anti ta haɗe fuska sannan ta ce, "Eh shi fa, sannan ko Anti Zuwaira ma na ji ta faɗe shi lokacin da kika fito gidan Alhaji Mai Akwai, tana faɗar kada a ce haƙƙin shi ne yake bibiyar ku. Ko dai da gaske shi ne uban cikinki? Don gaskiya na fara zargin kamar akwai lauje cikin naɗi a cikin lamarinki, saboda jiya ban yi baccin kirki ba, ina ta saƙawa da kwancewa a kan wannan hargitsi da ya ratso cikin rayuwarki." Amra ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Anti, tun ina budurwa na kame kaina ga kowanne namiji, ballantana yanzu da na yi aure, ni kam me zai ja ni da har zan je na zubar da mutuncina a waje? Wallahi ni ba wani ɗa namiji da ya taɓa sani na 'ya mace a duniya sai Malam, don ko Salis da muka yi soyayya sosai da shi, wallahi ban taɓa ba shi damar da zai kai jikina ba balle wani can. Don Allah anti ki yarda da ni, wallahi ni ban san komai ba akan wannan baƙin ƙazafi da ake so a jefe ni da shi." Ta fashe da kuka gwanin ban tausayi. Anti ta yi shiru tana kallon ta, sai can ta nisa ta ce, "To Nazir ɗin fa, me ya haɗin ki da shi?" Amra za ta yi magana kenan text ya shigo wayarta. Ta kai kallonta ga wayar da ke gefenta ajiye, ba shiri ta zaro ido, da sauri ta ɗauko ta ƙara duba text ɗin, ba shiri ta ce, "Na shiga uku anti, ni kam me ke shirin faruwa da rayuwata ne?" Ta fashe da wani kuka mai tsanani. Anti ta ɗauko wayar ta duba ita ma, sai gashi ta zaro ido saboda ganin abin da aka rubuta. "A ranar da kika haihu a ranar zan zo karɓar yarona." Anti ta yi saurin dialing ɗin number, ai ko har ta tsinke ba a ɗauka ba. Ba ta haƙura ba ta sake kira, ai ko sai gashi an ɗaga. Kafin ma anti ta yi magana sai ya riga ta da cewa, "Ki shirya wa zuwa na a duk ranar da kika haihu don ba na buƙatar shayarwarki ga yarona." Ƙit ya kashe wayar. A cikin tashin hankali antin ta sake kiran shi, sai gashi ta ji wayar a kashe. Ba shiri ta aza hannu a ka ta ce, "Wannan wani irin kalar bala'i ne yake so ya ruguzo min ni Asabe?" Ita ma sai ga hawaye sha a cikin kuka ta kalli Amra ta ce, "Ki faɗa min gaskiya Amra, ba na son shiga cikin lamarin da babu gaskiya." Amra za ta yi magana sai ga muryar Malam Nura yana sallama a waje. Da sauri anti ta ja hijabinta ta fita, yanayin da ta gan shi ya sa gabanta ya faɗi. Da sauri ta ce, "Ka yi haƙuri Malam Nura, insha Allahu za a yi bincike komai zai zo da sauƙi." Malam Nura ba tare da ya ce da ita kanzil ba, ya miƙa mata wata envelope babba, ta zura hannu ta karɓa. A cikin mamaki ta buɗe envelope ɗin domin ta ga abin da ke ciki. Ta zaro hotunan da ta gani da yawansu zai kai guda 10. Dubawar farko da za ta yi idanuwanta suka yi tozali da Amra zigidir rungume da wani wanda fuskar shi bata fito ba amma shi da guntun wandon shi. Anti bata ƙara tsayawa duba sauran ba, jikinta yana rawa ta koma cikin gidan gadan-gadan ta yi kan Amra da duka tana kuka ta watsa mata hotunan duka a jiki. Ƙirjin Amra ya buga dam dam don ita dukan ma ba ta jin shi saboda baƙin cikin da ke cikin zuciyarta ya fi dukan zurfi. Ta bi hotunan da kallo ɗaya bayan ɗaya da suka tarwatse a tsakiyar falon. Ta zura hannu ta ɗauki wani da ke saman cinyarta. Tana kai idanuwanta ba shiri ta tashi tsaye saboda abin da ta gani wanda yake so ya saka zuciyarta barazanar tarwatsewa. Hotuna ne tare da wani hannun shi riƙe da breast ɗinta duka biyu. Ba shiri ta fasa wata ƙatuwar ƙara ta ce, "Allah ka ɗauki raina in huta da wannan musiba da suka dabaibaye rayuwata. Ko ina na dafa ba sauƙi, sai tarin ƙalubale mai hana ƙwaƙwalwa da ruhi zama lafiya." Anty Asabe ta je ta shigo da Malam Nura da yake tsaye inda ta bar shi har lokacin, saboda gaba ɗaya jikin shi ya mutu murus, ya kasa motsa ko ɗan yatsan shi, musamman da ya ji kalaman da Amra take furtawa. Daga inda yake yana jin sautin zuciyar shi ta tabbatar masa da akwai wani ƙulli a cikin rayuwar Amra, wadda ita ce yanzu ta bibiyi aurensu domin cikar baƙin nufin da tun farko ake ta so a cika a kanta. Idon shi akan Amra har ya zauna, zuciyar shi cike da tausayinta, saboda izuwa yanzu ya tabbatar wa zuciyar shi Amra ba ta da masaniya akan lamarin, saboda kalaman da ya ji suna fita a bakinta. Anty ta zauna tare da yin tagumi Daga ita har Malam kallon Amra suke yi gwanin ban tausayi. Hankali a tashe suka yo kanta saboda dukan cikin da ta fara yi a haukace, tana sumbatun ba ta son cikin, gara ma ta mutu kowa ya huta. Daga antin har Malam hankalinsu ya ƙara tashi sosai saboda yadda suka ga ta rikice musu. Anti ta riƙo ta tare da miƙar da ita tsaye da nufin ta hau kan kujera, ai ko sai ga wani jini sun gani da yake biyar ƙafafunta. Anti ta fasa ƙara ta ce, "Wayyo Allah, ka kawo mana agaji." Malam a ruɗe ya rungumo ta jikin shi ya rasa ma me ya dace ya yi. Anti da ke riƙe hannunta ta ce, "Je yi sauri ka zo mana da abin hawa mu kai ta asibiti." Ai ko a ɗari ya fice har hular shi ta faɗi, amma ko waiwayowa bai yi ba. Amra ko sai murɗe-murɗe take yi saboda azababben ciwon da mararta take yi. Anti sai faman sannu take mata. Minti 5 a tsakani sai ga Malam ya dawo da napep ɗin. Cikin azama anti ta ɗauko hijabi ta saka wa Amra, ita ma ta saka nata. Suka riƙa ta suka fito da ita. Har sai da suka shiga napep ɗin anti ta tuno bata ɗauko kuɗi ba, dole ta fito ta koma cikin gidan ta ɗauko sannan suka tafi. Ko da suka je asibitin ba su sha wata wahalar jira ba, saboda jinin da ke ta zuba jikinta ya tsorata mutane da yawa. Direct aka wuce da ita emergency tare da yi mata taimakon gaggawa. Sannan wani likita ya fito da sauri ya ce wa su anti ana buƙatar jini gora biyu da za a saka mata da gaggawa saboda ceto ranta da abin da ke cikinta. Hankalinsu ya ƙara tashi daga Malam har anti, suka ce a gwada jininsu a ga in zai yi. Ai ko da aka gwada gaba ɗaya ba wanda ya yi daidai da ita, kasancewar ita Amra jininta group O negative ne, ba kowane jini ne yake yi mata ba. Hankali a tashe Malam da anti suka roƙi alfarmar za su je su samo mutane a gwada a ga in za a dace. Malam ya nufi makaranta, anti ta yi gidan su Amra wurin Zuwaira. Yanayin da Zuwaira ta ga anti ta shigo ne ya sa ta adana makaman rashin mutuncinta, saboda hankalinta ya tashi sosai. Ta ji tsoron a ce mata Amra ce ta mutu, don tun lokacin da aka ce mata Amra ta zo ba ta nan, ƙannen Amra suke faɗa mata yadda ta rame ta lalace, ta ji jikinta ya yi sanyi. Kullum tana son ta sa 'yarta a ido, amma tuno yadda aka nuna mata fin ƙarfi a kanta, aka nuna mata bata isa ba da ita, shi ya sa ta ƙi zuwa kuma ta ƙi barin ƙannenta su tafi. Anti hankali a tashe take sanar da Zuwaira Amra tana asibiti, jini ya tsinke mata, ana neman jinin da za a saka mata da gaggawa. Zuwaira ta aza hannu a ka ta ce, "Wayyo Allah, Nazir, ga ranar ka ta zo, ga shi kuma ka yi mana nisa." Anti ta ƙura wa Zuwaira ido saboda duk da tashin hankalin da take ciki sunan Nazir da Zuwaira ta faɗa ya sa ta tuno da abin da yake faruwa da Amra. Sannan tare da mafalkin da ta yi tana ta kiran sunan Nazir. A cikin rawar baki antin ta ce, "Wane ne Nazir?" Zuwaira ta fashe da wani irin kuka ta jawo hijabi cikin ruɗu har ta kai bakin ƙofar fita anti cike da mamaki ta ce da ita, "Ina za ki je kuma?" Hawaye suna zuba a kan fuskar Zuwaira ta ce, "Zan je in taho da Nazir don shi ne kaɗai wanda zai iya ba ta jini wanda zai yi daidai da nata, don in za a tara mutane 20 da ƙyar za a samu mai daidai da jininta." Anti jikinta yana rawa ta ce, "Mu je to, ai daga can sai mu wuce." Suka fita hankali tashe suka tari napep kai tsaye tsohuwar unguwar da su Zuwaira suka taso suka nufa. Ba su zame ko ina ba sai ƙofar wani gida wanda tun kafin su ƙarasa suka hango ƙaton kwaɗon da ke saƙale a ƙofar gidan. Zuwaira ta ɗora hannu a ka tare da fashewa da wani sabon kuka ta ce, "Na shiga uku ni Zuwaira, ina suka shiga?" Suna nan tsaye suna nazarin mafita anti ta ce, "Ko mu shiga wannan gidan mu ji inda suka tafi?" Zuwaira ta kalli gidan tare da yamutsa fuska ta ce, "Munafukai ne a gidan, ba na shiga. Ki zo dai mu tafi mu ga yadda za a yi a samu jinin tunda ba sa nan." Anti ta kalle ta ta kalli gidan, zuciyarta ta ba ta ta shiga kawai akwai wani abu a ƙasa. Kai tsaye ta yunƙuri gidan da zuciya ɗaya don ba ta yarda da maganar Zuwaira ba. Ai ko da sallamarta ta shiga gidan, wata 'yar dattijuwa zaune a kan kujera 'yar tsugunno gindin murhu tana suyar ƙosai. Sai da ta gyara itacen da suke ta hayaƙi sannan ta ɗago kanta ta kalli anti tare da amsa mata sallama. Anti ta ƙaraso ta ce. Masu sauraro, ko me anti za ta ce? Shin a gidan nan ne za a samo maslaha ko dai a'a? To dai ba mu sani ba sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribing.
Domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar.